Ko yunwa ake ciki, a yi haƙuri a tunkari wannan abin sai an ga babu shi, sai kuma a dawo. Domin da rashin wannan ne kawai za a iya zuwa kasuwa a zauna lafiya, za a iya zuwa ofis a zauna lafiya a yi aiki, za ka iya zuwa ka nemi kuɗinka kai fatauci ɗan da gona, yawwa, da harkar noma. Domin Allah ta'ala bai yi ɗan adam ya zauna haka kawai buɗe ba. Shi yasa babu mutumin da yake marar wayewa irin wanda kullum yana garinsu. Ko ba haka ba ne? To. Ad-darbu fil ardi, ka kwatanta man ka gani, ko hira kake da mutane, ka haɗu da wanda bai taɓa zuwa ko ina ba, sai iya garinsu, bai san ko ina ba, wallahi za ga wayewarsa da fahimtarsa hatta a addinance za ga daban yake, saboda shi bai san wata kamala ba, bai san wani alheri ba sai abin da yake gani, shi kuma bai je wani wurin ya gani ba. Amma banda zamanin yanzu da Allah ya kawo harkar social media da kalle-kalle, da za ka ga wani wurin har ka yi ƙauyenci a wayarka. To amma in ba haka ba, wani abin tausayi ne. Allah ta'ala ya kyauta. Ina hira da wani, wannan bil munasaba, wani bai taɓa fita daga Kano ba. A Kano aka haife shi. Bai taɓa zuwa Wudil ba, bai taɓa zuwa Jogana ba, bai taɓa zuwa Gwarzo ba, bai taɓa zuwa Ɗanbatta ba, bai taɓa ya waye. Duk wanda bai san wata al'umma ba sai garinsu, gaskiya har yanzu da ƙauyenci tare da shi. Allah ta'ala ya kyauta. Tayyib, malam yake cewa wa afsadu fil ardi, sun yi barna a bayan ƙasa ta hanyar me? Bil kufri, da kafirci, domin zama kafiri shi kadai barna ce. Yaɗa kafirci da tsokanar Allah da ƙin addinin Allah da yaƙar addinin Allah da ƙyamatarsa, shi kansa wannan barna ce a bayan ƙasa. Wal qatli, da kuma kisa, su kakkashe mutane. Wa akhdhil amwali, da karɓar dukiyoyi da ƙwace dukiyoyi. Wa ikhafati subul, haka kawai mutum ya tsaya akan titi, wani lokacin ma fa wallahi da gora ana samu, kaga wani gora ce kawai a hannunsa, ya ce kowa ya kawo wayarsa, ya tsaye da mota 10, a rasa wanda zai. Akwai abin mamaki, da ana yin wannan fa abin zai ragu, amma kowa tsoro yake. Allah ta'ala ya kyauta. Yace wal mashhuru, abin da ya shahara a wurin malamai, anna hadhihi al-ayata al-karima, wannan su dukiyoyinsu, wa yaqtulunahum, su kashe su, wa yukhawwifunahum, su tsorata su. To kun ga terrorism nan hakika, sai terrorizing mutane kullun, sai ana tambaya, tambayi direbobi ka riƙa ji suna ta waya tsakaninsu, ya yau hanya? Ya ce a yau komai me suke cewa ne, kalau ne ko lafiya, hanya lafiya. To a ce al'umma ba za ta yi tafiya ba. To ballantana a ce mace za ta yi ƙauye, za ta je zumunci, ta gaida kakanni, ta gaida iyaye, za ta je bikin ƴan uwa, a ce ba dama a je. Dole al'umma su zauna wuri ɗaya saboda kawai wani yana son kuɗi, kuma kuɗin in ya samu ya je ya sha ƙwaya, ta ƙara haukata shi, ya sake dawowa titi. Haka wannan ba shi da magani in ba a kau da shi daga rayuwa ba. Allah ta'ala ya kyauta. Fil qura wal bawadi fa yaghsibunahum amwalahum wa yaqtulunahum wa yukhawifunahum ko wa yukhifunahum, yawa su tsoratar da su. Fayamtani'u an-nasu min suluki at-tariqi, sai mutane su daina bin wannan hanya, allati hum biha, wanda waɗannan mutanen suke kai. Fatanqati'u bidhalika, sai hanyar ta zama an yanke ta da wannan abun, sai ya zama an yanke shi, yasa ake kiran su qutta'ut turuq. Fa akhbara Allah ta'ala anna jazaa'ahum, to a nan sai Allah yake ba da labari cewa sakamakon su, wa nikalahum, kuma azabar da za a yi musu, inda iqamati haddi alaihim, yayin da za a tsaye da haddi a kansu, an yuf'ala bihim wahidun min hadhihi al-umur, a aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu da su. واختلف المفسرون، malaman tafsiri suka saba, hal dhalika ala at-takhyiri, zabi aka bari shugaba ya yadda ya ga dama ya zabi ɗaya daga ciki, wa anna kulla qati'i tariqin yaf'alu bihi al-imamu aw na'ibuhu ma ra'ahu al-maslaha, kuma an barwa shugaba Ya zaɓi abin da shine maslaha dangane da kowanne ɗan fashi da makami daga ya auku, sai a zo a duba ɗaya da za a yi masa ya zama maslaha za a kalla min hadhihi al-umur al-madhkura, daga waɗannan al'amura da aka ambata. Wa hadha zahirul lafzi. Malai ya ce wannan shine zahirin lafazin aya. In an ce zahirin lafazin aya, ma'ana in ka karanta ayar abin da take nuni gare shi kenan, cewa tunda kun ga au aka kawo, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Kun ga au ɗin nan sau huɗu, ayi kaza ko ayi kaza ko ayi kaza. Wannan ya nuna an ba da zaɓi shugaba yi. To nan shine muka yi zance ɗazu, kamar da wasu malaman tafsirin suka ambata cewa takhyiri ne lil aslahi ko takhyiri ne lil aisari. Yawwa, to in maslaha ce ta al'umma ta shugaba, to al aslaha zai duba, ba zai duba abin da ya fi masa shi daɗi ba, yau yayi wannan, gobe yayi wannan, domin wannan zai shigar masa da tunanin cewa shi ne ma mai sharra'awa, sai abin da ya ga dama yayi. An fahimta? Kuma wannan yana daga cikin hatsari a gun shugaba ya samu irin wannan tunani. Kullum ana so ya ga girman doka shi kansa a zuciyarsa, cewa in ya kuskure wa wani abu, to shi ma ya saba wa Allah idan yayi abin da ba daidai ba. Don haka al'aslah ɗin nan shine au, ko kuma idan ba takhyiri ba ne, to me kenan? Abin nan tanwi'i shine muka faɗa ɗazu ko tanwi'i. Au anna uqubatahum takunu bihasabi jara'imihim, ko kuwa za a bar abin ne a uqubar ta zama dai gwargwadon laifin, sai a duba girman laifin, sai a duba uquba babba sai a yi masa. In ƙaramin laifi ne, sai a yi masa ƙaramar uquba a cikin waɗannan guda huɗu. Misali gashi nan ya kawo, sai ce fa kullu jarimatin, sai ya zama kowace jarima, jarima ana nufin crime, yawwa, kowanne laifi laha qistun yuqabiluha, tana da kaso da yake wato tunkararta. Yawwa, muqabiluha ma'ana yana fuskantar ta, tare suke, wannan abewa wannan, na gaba ma abewa na gaba da shi, haka. Yawwa, a kama tadullu alaihi al-ayatu bi hikmatiha, wannan ana fahimtar wannan ne idan an lura da yadda ayar da hikimarta take nuni gare shi, wa muwafaqatiha li hikmati Allah ta'ala, da kuma yadda wannan ayar ta dace da hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, cewa laifuka ba iri ɗaya ba ne. Ko in ka karanta Alqur'ani zaka ga babban laifin da yafi kowanne laifi shine me? Shirka, sai kisan kai, sai zina, haka zaka yi ta saukowa. To kaga ashe hikimar Allah ce fifi tafawuti tsakanin laifuka, kamar yadda a aikin bayi akwai tafawuti, wani aikin yafi wani aikin lada. To in haka ne aka ɗauko gashi, sai ce wa annahum, ga yadda za a yi, saurari zaɓin da malam ya bayar. In an ɗauki wannan au au ɗin ta tanwi'i ce ba ta takhyiri ba, ya za a yi? Wa annahu in qatalu wa akhadhu malan, in sun kashe mutum kuma suka ɗauki dukiya, tahattama qatluhum, to tilas a kashe su, shine tahattama, hatman, tilas ne a kashe su, wa salbuhum hatta yashtahiru, sannan kuma a gicciye su, sai a hada musu da kisa da gicciyewa, ko an yuqattalu aw yusallabu. To nan sai a duba girman abin, sun kashe dan adam, sun kwashi dukiyar dan adam, to sai a kashe su kuma a gicciye su dan a wa'azantu da su. Domin dama fa'idar wannan gicciyewa da ake sa mutum akan cross, dan duk wani bako da ya zo zai zo wucewa bakin gari zai gani, ya ce me faru? Sai a ce ai kaza yayi. Kaga ya ɗau wa'azi, in ya koma garin su zai ba da labari, ashe a gari kaza in an yi kaza ga abin da ake yi. Wannan shine dama dan a samu wa'azi. Kun ga wannan yana ƙara dawo da mu zuwa ga maganar da muka faɗa, cewa manya-manyan laifuffuka tilas gwamnati ta tashi a kansu ta ga cewa an ƙare ba a yin su. Shine kawai babban abin da zai sa al'umma ta zauna lafiya. In akhadhu malan tahattama qatluhum wa salbuhum hatta yashtahiru, hassu shahara, wa yahtazzu, kuma su kaskanta daga alkhizi, yawwa, ya zama sun kaskantu, wa yartadi'a ghayruhum, Wani wanda ba su ba kuma ya razana, ya firgita, ya tsorata, ba zai tinkari irin wannan laifin ba. Mun ji ɗaya? Wa in qatalu wa lam ya'khudhu malan, in kuma kisa kawai suka yi ba su ɗauki dukiya ba, tahattama qatluhum faqat, sai kawai a kashe su ba tare da gicciyewa ba. Yawwa, muna ganewa? Wa in akhadhu malan wa lam yaqtulu, in kuma dukiyar suka ɗauka ba su yi kisa ba, tahattama an tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf. Su kuma ba kisa, sai ai musu wannan, a yanke hannun dama da hannun hagu. Ana ganewa? A da kafar hagu. Shine ya ce al-yadul yumna war rijlul yusra. Gashi ya fassara, shine ma'anan min khilafin. Yawwa, a yanke hannun dama da kuma kafar hagu. To ya ake yankewa? Yadda ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana yanke ku'u ne, wuyan hannu nan ko, shine ar-rusgh, nan ake yankewa. Haka kafar ita ma daidai idan sawu nan za a yanke, daidai inda mahaɗa take da ƙwauri da kuma aqib. Yawwa, diga diga digai, to nan mahaɗar nan za a yanke, sai zama kafar da yake takawa ya je gidan sata, kafar da yake takawa ya tsaya bakin titi, babu shi. Sai a gan shi ana tausaya masa, idan wanda za a tausayawa ne, ko kuma shi da kansa ya ga ba zai iya takawa ba, zai iya kaza ba, zai iya kaza ba, sai ya wa'azantu, kuma sai ya tuba, sai ya koma zuwa ga Allah, sai ya tafi ya mutu ya haɗu da Allah, kuma Allah ya yafe masa. Kunga duk dama ce ake biyan mutum ya koma, kar a sa shi a wuta. To amma wannan duniyar tamu ta fitinar human rights, human rights marasa adalci sun bi duk duniya sun hana irin waɗannan abubuwa, cewa ba za a yi ba, dan wannan ai barbarism ne, ya fita daga tausayi, kaza da kaza. Sun manta irin abin da su masu wannan laifin suke wa mutane. Musamman dai in muna maganar wannan abin, sai ka ji ranka yana ɗagawa sosai in ka tuna irin abin da ake yi da wannan bandits ɗin suke da masu Boko Haram, irin abin da suke wa al'umma. A sa bom lokaci guda ya tarwatsa ɗan adam, a gutsutsura naman jikin mutane. Wannan abun ba ƙaramar fitina ba ce. Ko mutane su zo da babura, saboda wasu sun ɗauki nauyinsu, a ba su babura da bindigogi, mutum uku a babur ɗaya, ba wai mutum biyu ba ma, mutum uku, mai tuka babur daban, mutum biyu, kowa mudajjajin bisilah, ya cika ya ƙoshi da makami, an bashi, bashi da tausayi, kuma bai san Allah ba, bai san la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, ba zancen tausayi, ba rahama. Kuma shi ya haƙura, rayuwarsa kenan, baya so ya dawo cikin gari ma ya zauna da mutane, ya aure ya zauna. Allah ta'ala ya kyauta. Su riƙa kashe al'umma, su kashe gari guda, a kashe mutane suna noma, a yanka su yankan rago. Kaga wannan rashin tausayin ya ɓaci. To kuma waɗannan abubuwan, su masu irin wannan human rights ɗin sai su kau da kai daga irin waɗannan labaran. Sai ran da aka kama wani daga cikin irin waɗannan za a yi masa hukunci, shine za su kuma yaɗa ai an saba wa yancin ɗan adam, wanda dama ƙungiyoyi ne irin waɗannan da aka kafa su domin daƙile abin da ya shafi yin adalci a duniya. Domin shi wannan fasadin da kuke gani yana faruwa fa, wasu mutanen a cikinsa suke samun ribar rayuwarsu, musamman ƙasashen da suke mulkin mallaka, duk da ya tsaya, amma sun ƙi su bar kowace ƙasa ta wataya da ‘yancinta. Dole sai sun yi wani abu da zai sa su ƙwace ƙarfin ƙasashen ta hanyar an gizo irin waɗannan mutanen da za a ba su makami su yi ta kisa, sai su zama ‘yan tawaye. Wasu ne daga waje suke ba su da kuɗi da sauransu da makami saboda a hana zaman lafiya a ƙasa, domin sun san in ƙasa ta zauna lafiya za a yi karatu, yara masu ƙwaƙwalwa za su fito da abubuwan ƙere-ƙere, ƙasashe za su ƙera abin da ba sa buƙatar su sayo daga ƙasashen waje. Don haka gwara a barku da talauci. Kuma dama san wasu daga cikinsu suna da tunanin mu ɗinnan wai ba ma abin nan contributing anything to abin nan tattalin arzikin duniya, mu Afirka. Shi yasa suka tsaro yadda ma gaba ɗaya kawai a sassare mu, a yayi a ta jefa mana fitintunu yadda za a yi ta mutuwa. Sun manta kullum kuma adadin da yake ake ta haifawa. Kullum haihuwa ake, kullum kuma abin da suke so a yi ta wannan yaƙe-yaƙen saboda kar a zauna lafiya. Wannan wata manufa ce. Wata manufar kuma kamfanonin yin makamai.
Su kuma suna sha'awar wannan tashin hankalin da yaƙe-yaƙe, yaƙin ƙabilanci, yaƙin addini, a rura shi a ƙasa, saboda kawai sun samu inda makamansu za a saya, kuma makami tsadar bala'i ne da shi. To duk waɗannan abubuwan suna cikin factors ɗin da in aka samu shugabanni da za su tsaya, ba za su ba da kai bori ya hau ba kamar da ake cewa, su tsaya da kishin ƙasarsu, insha Allahu ta'ala za a ci nasara akan wani abu, kuma musamman in an nemi taimakon Allah. Yawwa, matsalar ita ce kullum abin nan neman maganin a duniyance kawai muke nema, ba ma neman abin ta hanyar kowa ya ikhlasin aikinsa, ya gyara, a samu adalci wajen yadda ake tafi da abubuwa, wanda shi kadai ya isa sababin da zai sa a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan dai sai ku ji shi kamar wata tatsuniya, ba tatsuniya ba ce. Sunnar Allah ba ta canzawa wallahi. Duk yadda aka yi waɗannan abubuwan ba za su tafi haka kawai ba. Amma mu zo mu zauna mu zunubai, mu yi ta aukawa, kullum ana ta mana wa'azi a daina kaza, a daina kaza, muna ta yi, kuma wannan azabar yaushe za ta bar mu? Amma mun ki koma zuwa ga Allah ɗin. Kowa da nasa abin da yake, wanda baya so ya aji kuma Allah baya so, shi kuma ya sani, amma bai damu ba. Ba wanda hankalinsa yake tashi sai wanda abin ya zo garinsu. Ka je ka tambaya, ka je yadda mutane suke rayuwa a eriyoyin da irin wannan abin ke faruwa. Ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Kebbi, ka je Sokoto, ka zo Naija, wani ɓangare na Kaduna, duk gashi nan abubuwa. Allah ta'ala ya kyauta mana. Allah taimaki shugabannin mu, so muke su gyaru, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake su, ya sa su samu haɗin kai da ƙarfin zuciya, ya cire musu tsoro, su tunkari wannan abin su yi kawo ƙarshensa. Kuma Allah mai iko ne akan ya taimake su. Allah ta'ala ya taimake su akan hattama qatluhum faqat ko wa in akhadhu malan wa lam yaqtulu tahattama an tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin al-yad al-yumna wal rijl al-yusra. Wa in akhafu an-nasa, in kuma sun tsoratar da mutane ne kawai, ba su kashe ba, wa lam yaqtulu, ba su kashe ba. In aka ji zam ya haddace sosai, shikenan sai a rubuta takarda kawai ya fita. Ana yin wannan. Amma in haƙƙin ya taɓa haƙƙin ɗan adam, ko bashi ne ko wani abu bai biya ba, to wannan sai a bar shi, ko da ya haddace Qur'ani sai an samu inda za a biya haƙƙin mutane, saboda bai kamata a salwantar da haƙƙin mutane ba. Kuma in aka tashi irin afuwa ɗin nan ta shekara, za ka ga misali shugaban ƙasa ya ce ya yi afuwa ga fursunoni guda 1000 a fito da su. To duk ana lura wanne irin haƙƙi ne. Yauwa, tunda zaka je yanzu ka je prison zaka samu wani kawai akan fatanya aka ɗaure shi, fatanya, wani akan bashin 10,000, 20,000 ko 50,000, 100, 200 ma yanzu ba a bar mutum ya yi shekara. Wani kuma an manta da shi, alƙalin ma ya ajiye shi ne akan za a yi ta zawowa da shi kotu, ba a yanke hukuncin ba, amma yana nan a ɗaure. Ka je ka kai ziyara prison ka ga irin abubuwan damuwa da suke ciki dangane da al'umma. Shi yasa masu kuɗi yana da kyau abin da ake a wasu wuraren mu ma nan a riƙa yin sa. A je prison a riƙa jin wanda aka shigar da su dan bashi ko dan wani haƙƙi, a riƙa tattara sunayensu, wasu masu kuɗi a zo a roƙe su su biya, sai su fito su je gun iyalansu. In ba haka ba, zaman a wurin wani lokaci yana sa su koyi wasu munanan halayen da da ba su san su ba. In dai an kalli irin wannan, in an haɗa kai da ma'aikatan wurin da kuma shugabanni, insha Allahu abubuwa za su zo da sauƙi. Allah ya sauƙaƙa mana. Yace wa hadha qawlu Ibn Abbas, wannan ra'ayin cewa a duba wanne laifi ne a yi masa abin da ya dace shine ra'ayin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu wa kathirin min al-a'immati, da yawa kuma daga cikin a'imma malaman musulunci, ala ikhtilafin, duk da dai sun saba fi ba'd at-tafasili, a wani bayani daki daki na waɗannan hukunce hukunce. Allah ta'ala sai ya ce zalika ai annakal, wannan azabar, lahum khizyun fid dunya, dan ta zama musu kaskanci a duniya, ai fadiha wa ar, to nan silili shine fadiha, yawa bankada, kowa ya san laifin da suke yi, wa ar da kuma dai ƙarin kaskanci. Walahum fil akhirati azabun azim, gobe kiyama kuma ran lahira suna da azaba babba. Allah ya suranta ta da cewa babba ce. Fadalla hadha anna qat'a at-tariqi, wannan ya nuna mana ashe fashi da makami min a'zami dhunubi, yana cikin mafi girman zunubai, tunda za a yi uquba a duniya kuma za a yi uquba a lahira. Haddin ma bai wanke abin da aka yi wa mutum, abin da mutum yayi ba.
Mujibun li fadihati dunya wa azabil akhirah, yana wajabta tona asirin mutum da fallasa shi a duniya da kuma azaba ta lahira. Wa anna fa'ilahu muharabun, na'am, wa anna fa'ilahu muharibun lillahi wa rasulihi, kuma sannan mai aikata wannan to yana yaƙar Allah ne da manzon Allah. Wa idza kana hadha sha'na 'izami hadhihi aljarima, in ya zama wannan shine sha'anin girman wannan laifi, ulima anna tathhir al-ardi min al-mufsidin, to tanan za mu gane cewa tsarkake ƙasa daga irin waɗannan maɓarnatan, wata amina subul, da kuma a sa hanyoyin garuruwa su zama suna cikin zaman lafiya, wa turuq, kuma da hanyoyi a tsarkake su, min anil qatli, daga kashe-kashe, wa akhdhil amwali, da kuma ƙwace dukiyoyin mutane, wa ikhafatin nasi, da kuma tsoratar da mutane, duk a tsarkake waɗannan abubuwan daga kan hanya. Min a'zamil hasanati, yana cikin mafi girman ayyuka masu kyau. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya taimaki shugabanni, ya shiga musu tunani mai kyau. Na san wallahi suna yi, dan bai kamata kullum kai ta condemning ba a yin abu ba. Wallahi wani labarin in kun ji shi, kuma su da yake aikin su ba na su zo su gaya wa mutane ba ne koyaushe, amma in kai hira da wasu ka ji irin abubuwan da ake maganin su a wasu wurare, wallahi ana yi, kuma sojoji suna zuwa, kuma ana kashe da yawa. Muna fata Allah ji kansu waɗanda aka kashe, amma muna fata Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa da ƙarfin kyakkyawan niyya wajen wannan abin, a ci gaba da yinsa da ƙarfin zuciya, kuma sannan su sani akwai lada a kansa, aikin alheri ne. Shine abin da malam yake faɗi, min a'zamil hasanati wa ajalli ta'ati, da'a ce mafi girma a zo a tsarkake garuruwan mutane daga dukkan abin da zai hana su zaman lafiya. Shugaban da ya tsaya yayi wannan, ya kasa bacci, ya tunani, ya kafa kwamiti, suka yi shawara da ikhlasi, ba sani ba sabo, a yi duk abin da za a yi, a sai makaman da za a tinkari waɗannan abubuwan, aikin ɗa'a yake. Ya fi ya tsaya shi kaɗai ya ta nafilfili da daddare yana roƙon Allah wani abu. Yin wannan aikin kawai ya ishe shi sababin shiga aljanna. Allah ta'ala ya taimake su, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ya ce wa annahu islahun fil ardi, kuma yin haka kawo gyara ne a cikin ƙasa, kama anna diddahu, kamar yadda kishiyar hakan, ifsadun fil ardi, barna ce a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ina nanata wannan addu'a, Allah taimaki shugabannin ƙasarmu Najeriya da gwamnoninmu na arewacin Najeriya. Allah kada ya sa maganganu da muke su zama sababin gaba tsakaninmu da su. Allah ya ƙara ɗinke alaƙa tsakaninmu da su. Allah ya ƙara kimsa musu tunani mai kyau, su zauna su karanci wannan abun, su duba ba su da wata mafita da za su samu zaman lafiya, a yi zaɓen makalau, a zauna lafiya, a yi mulkin, idan ba a samu wannan zaman lafiyan ba. Allah ta'ala ya taimake su da tunani da shawara. In akwai mashawartan da suke shawarta su da abin da zai ƙara sa abubuwa su lalace, Allah ya nesanta su daga gare su. Allah ya haɗa kansu su zauna, duk abin da za a yi a ɗau mataki akan waɗannan abubuwa, Allah ya ba su basirar su yi, Allah ya ba su ƙarfin yi, kuma Allah ya hana su firgita da tsorata daga mujirmai. Yawwa, mujirmi ba a tsoronsa, tsayawa ake a tunkare shi da ƙarfi da ƙarfi. Ba shi ne wanda za a ce kawai a sasanta ai kaza ba. Mai laifi yana ana yi masa wannan, ƙara masa ƙarfi ake yi, kuma musamman yana da mai taimaka masa da kuma kuɗi da yake samu yana siyo makamai, to babu ranar da wannan abin za a daina shi. Kuma abin nan bai tsaya fa ga gwamnati ba, talakawa ba su da damar su yi tafiya, ba kasuwanci, ba zumunci. Saboda me? Saboda tafiye-tafiyensu duk abin da suke ɗauke da shi za a ƙwace. To tun da ana tsare mutane ana ƙwacewa, to yanzu mutane ba kuɗi a hannunsu, sai a je a kama mutum, sai a bar shi a daji, sai a gaya ma 'yan uwansa duk abin da ya mallaka sai ya ƙare. A karya gida, a karya gona, a karya fili, a sai da motoci kawai saboda a je a biya wannan kuɗi. Gwamnatoci kuma wasu suna ƙoƙarin su ga cewa waɗannan abubuwan in akwai dama sai an biya kuɗin gwamnati. Wasu gwamnatocin suna kashe kuɗi mai yawa wajen biyan irin wannan ransom ɗin, wanda duka in aka tsaya aka tinkari abin da ƙarfi, za a yi maganin kashe kuɗin al'umma ta hanyar baiwa maɓarnata, sannan kuma al'umma ta zo ta zauna lafiya. To Allah ya taimake su akan ɗaukar waɗannan matakai.
Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya raba samarinmu daga duk wani hali mummuna, shaye-shaye da taimakawa masu irin wannan abu ta hanyar zama informant dan neman kuɗi da irin waɗannan abubuwa dai da suke hana al'umma ta zauna lafiya, shaye-shaye da laifuka da ake taruwa a wani wuri, da kuma haura gidaje da fasa shaguna da ake yi da sauransu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan abubuwa. Allah kuma ya taimaki ma'aikatan tsaro da 'yan sanda masu uniform da 'yan sanda ɓoyayyu. Allah ta'ala ya taimake su a aikinsu, su ci nasara wajen abun nan, kuma ya zama babu corruption a aikinsu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.